A babin rahotanni za a ji cewa jami'an tsaro na DSS sun kame wasu mutane da ake tuhumar barayin daji ne jin kaɗan da dawowarsu daga ƙasa mai tsarki wajen aikin hajjin bana. Hukumomin Nijar sun gargaɗi ƙasar Algeria da ta daina tura 'yan gudun hijirar Siriya zuwa ƙasar. Kamar kowane daren Litinin, yau ma Sani Malumfashi na nan tafi da rahoto na musamman. Muna kuma tafi da labarin wasanni da Murtala Inna. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin. To amma da farko ga Zara Fage da labaran duniya.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Jakadan Amurka kan sauyin yanayi John Kerry yana tattaunawa da takwaransa na China a birnin Beijing a daidai lokacin da Amurka ke ƙoƙarin maido da hulɗar da ke tsakaninta da China, wadda ta taɓarɓare sakamakon takaddamar kasuwanci da Taiwan da matsalolin da suka shafi kare haƙƙin bil'adama da kuma ikirarin mallakar wasu yankuna da China take yi. Kamfanin dillancin labarai na Xinhua na China ya bayyana cewa Kerry na ganawa da Xi Jinping a karon farko domin tattaunawa mai zurfi ta ido da ido da ta shafi sauyin yanayi tsakanin wakilan ƙasashen biyu waɗanda suke fama da matsalar gurɓacewar yanayi a duniya. China ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa samar da makamashin kwal da kuma amfani da shi a duniya. Kuma ta ci gaba da kafa sabbin kamfanoni yayin da a lokaci guda kuma ta ci gaba da yin ƙere-ƙere masu amfani da hasken rana da iska. China ta yi alkawarin kawar da hayakin carbon dioxide nan da shekarar 2030, inda take buƙatar ganin bayansa baki ɗaya a shekarar 2060. Amurka da ƙungiyar Tarayyar Turai sun buƙaci China da ta ƙara himma wajen rage yawan makamashin. Rasha ta ce tana da isassun tarin bama-bamai kuma tana da 'yancin yin amfani da su idan Ukraine ta yi amfani da su a kan dakarunta. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya faɗi hakan ne ta wani gidan talabijin ɗin Rasha a jiya Lahadi. Ukraine ta yi alkawarin yin amfani da makaman da ta samu daga Amurka don fatattakar sojojin Rasha daga yankin nata. An dai haramta amfani da ƙananan bama-baman a ƙasashe sama da 100. A yau Litinin Rasha ta ce ta dakata daga shiga cikin yarjejeniyar da aka kulla kusan shekara guda wadda ta taimaka wajen fitar da hatsi daga tashoshin jiragen ruwa uku na Ukraine a tekun Black Sea. Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiyya sun kulla yarjejeniyar samar da hatsi bayan matsalar ƙarancin abinci a duniya. Suna neman a sauƙaƙa fitar da kayayyakin waɗanda yaƙin da Rasha take yi da Ukraine ya hana. Gabannin ƙarewar yarjejeniyar a yau Litinin, Rasha ta ce bata amfana daga yarjejeniyar ba. Yakin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai ya jefa ƙasar cikin mawuyacin hali na rashin abinci, ya kuma jefa mutane da dama cikin matsananciyar yunwa da fatara, a cewar wani rahoton Reuters. Kamfanin dillancin labaran na Reuters ya faɗa a yau Litinin cewa jinkirin da ake samu na shuka amfanin gona yana da nasaba da rashin samun wani lamuni daga bankuna da kuma tsadar kayayyaki kamar taki da man fetur. Kamfanin dillancin labaran ya ce ya tattauna da mutane fiye da 10 da suka hada da manoma da masana da ma'aikata. Manoman sun kuma ce Sudan na fuskantar matsalar yunwa duk da wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, wanda ya ce lokaci yayi da za a iya yin wannan hasashen. Har yanzu dai kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Babban hafsan sojojin Pakistan Janar Asim Munir ya yi tattaki zuwa Tehran don ganawa da babban hafsan hafsoshin sojin Iran Janar Muhammad Hussein Bagheri domin tattaunawa kan batutuwa da dama da suka shafi moriyar juna, ciki har da faɗaɗa hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami ne saboda Iran ta sha fuskantar hare-hare daga mayaƙan sa kai na Pakistan. Wata sanarwa ta ce ƙasashen biyu sun sha alwashin kawar da barazanar ta'addanci a yankunan kan iyakokinsu ta hanyar musayar bayanan sirri da kuma ɗaukan kwararan matakai kan hanyoyin sadarwar 'yan ta'adda da kuma lalubo hanyoyin inganta haɗin gwiwa a fannin tsaro.
A yau Litinin shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya ziyarci wasu yankuna da ruwan sama mai ƙarfin gaske ya shafa. Yoon ya gana da mazauna garin Yecheon da ke lardin Gyeongsang ta Arewa, yankin da zabtarewar ƙasa ta afkama, inda mutane 19 suka mutu sannan takwas suka ɓace. Ya kuma ba su tabbacin cewa gwamnati za ta gyara ƙauyen da ya lalace. Da safiyar yau Litinin ya kira wani taron tunkarar bala'o'i, ya kuma yi kira da a yi duk mai yiwuwa don ganin an ceto dukkan sauran waɗanda suka rage, ya kuma sha alwashin tallafa waɗanda abin ya shafa yayin da adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa aƙalla 40. Yoon ya ce ambaliyar ruwa ta samo asali ne sakamakon sauyin yanayi, kuma dole ne Koriya ta Kudu ta koyi yadda za a magance waɗannan matsala.
Zara Fage aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotanninmu, inda za mu faro daga jihar Sokoto a Najeriya, inda jami'an tsaro na DSS suka yi ram da wasu mutane da ake zargin 'yan ta'adda ne jim kaɗan da dawowarsu daga gida, wato dawowarsu gida daga ƙasar Saudiya bayan kammala aikin hajjin bana. Wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka Muhammad Nasir ya aiko mana da cikakken rahoton kamar yadda za ku ji.
Da jimawa ne jama'ar da ke zaune a yankunan da ke fama da matsalolin rashin tsaro a Najeriya ke furta cewa barayin da ke haddabar yankunan su an san inda suke zaune, kawai ba a tashi yakar su ba ne. Shine yadda jami'an tsaro suka yi diran mikiya a filin jirgin sama Sarki Musulmi Abubakar na uku da ke Sokoto, suka kama wasu mutane da ake tumar barayi ne bayan sun dawo daga aikin hajji. Na zanta da wani jami'an tsaro da ke aiki a filin jirgin sama Sarki Musulmi Abubakar na uku da ke Sokoto, wanda baya da izinin magana a hukumanci, amma da ya shaida min cewa a gaban idanunsa lokacin yana kan aiki na tarban alhazai daga jihar Zamfara, jami'an tsaro na DSS sun zo da jerin sunayen mutane, kuma duk sun kama mutanen da sunan suke jikin takardar. A cewar jami'in, cikin jirgin farko na alhazan jihar Zamfara an kama mutane 11, a jirgi na biyu kuma an kama mutane 10, kuma dukkaninsu maza ne. Haka ma wani rahoto da jaridar Premium Times ta wallafa ya rawaito cewa an kama wasu alhazai bayan dawowarsu daga Makka lokacin da suka sauka a filin jirgin sama Sarki Musulmi Abubakar na uku da ke Sokoto. A cewar jaridar, waɗanda aka kama sun fito ne daga ƙananan hukumomin Tsafe, Zurmi, Bungudu da Shinkafi, duk a jihar Zamfara. To ko yaya masana tsaro ke kallon irin wannan lamarin? Dr. Yahuza Ahmad Getso masanin tsaro ne a Najeriya.
Kada ka manta cewar mutane ne su kamar kowa. Ya suke tambayan da za ka yi wa kanka kafin wannan da kai min shine, ina suke samun ruwan sha, ina suke samun abinci, shin ba su yi rashin lafiya ne? An kuma suna yi, ya suke suna zuwa asibiti? Sannan abubuwa na more rayuwa da ake buƙata na sutura, wa yake ɗinka musu kaya, koko da sutura ɗaya suke yawo a cikin daji duk tsawon tun da aka fara wannan hidimar zuwa yanzu? Sannan tambaya ta gaba, makaman nan shiga suke ta gurin iska koko kai musu ake yi? Ya aka yi kuma waɗanda suke kama suna kaiwa gurin su su ajiye su wata da watanni, suke dafa abinci suna ba su? Saboda aka duba da waɗannan tambayoyi da kuma amsoshin da tambayoyin za su iya ba mu, kenan babu mamaki idan bandit ko wakilin shi ko yaron shi ya biya kuɗin aikin hajji ya tafi aikin hajji.
Masu sharhi akan lamuran yau da kullum irin Farfesa Bello Dodon Bada na ganin cewa akwai darasi da ya kamata a lura da shi a cikin wannan batun.
Ma cin hanci da rashawa shi ya yi katutu cikin al'umma. Sai zan kowane irin aiki mutane ke yi, da na tsaro da waɗanda ba na tsaro ba. Wannan abin ya yi illa, ya yi lahani ga rayuwarmu. Amma tun da yanzu an ka fara aiki, da dukan alamu in an bi haka al'amarin zai fara mu da sauƙi tun daga shi kama hankali. Amma ina tabbatar ma ai dama an san da su, an san su, an san sana'a su, ba yau ba. Babban matsala inda ake ta fama da ita da muke ta ƙoƙari a ga cewa abin ya yi dama. Mutane ne ake kamawa a gabatar da su, kuma daga baya ka ji an ce maka an sake su. Sai ka ji an ce an koma kamowa, kuma an koma kamowa da su ciki.
Lamarin rashin tsaro dai ya jima yana cewa 'yan Najeriya tuwa ƙwarya, inda suke ta kokawa akan mahukunta su ƙara ƙaimi wajen magance matsalolin. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.
To Madalla, a gaida Muhammad Nasir da wannan rahoto. Yanzu kuma sai rahoton mu na gaba. Inda hukumomi a Nijar suka gargaɗi ƙasar Algeria da ta daina ɗingizo mata 'yan gudun hijiran Siriya zuwa ƙasar ta Nijar. Kamar da yadda za ku ji a wannan rahoto na Hamid Mahmud.
Gargaɗin na zuwa ne bayan da ƙasar Algeria ta taso ƙeyar wasu 'yan gudun hijirar ƙasashen Asiya irin su Bangladesh, Pakistan, Syria da dai sauransu maimakon ƙasashen Afirka, musamman ma Afirka ta Yamma. A yayin wata ziyarar kwanaki 3 ce da shugaban kare hakokin bil'adama na ƙasar Nijar ya kai a sansanin karɓar 'yan gudun hijira da ke iyakar Nijar da Algeria a jihar Agadez domin ganewa idanuwansa halin da suke ciki, inda ya kalubalanci ƙasar Algeria akan ta daina turo ma ƙasar Nijar 'yan gudun hijirar yankin Asiya. Mati Alhaji Musa shine shugaban hukumar kare hakkin bil'adama ta ƙasar Nijar.
In waɗancan an ce Maliyan ne, Guinean ne, Senegalai ne, Ivoirian ne, su cikin sai da yawo suke. To wanda yake na ɗan Siri, wanda yake ɗan Bangladesh, wanda yake ɗan Afghanistan, ko wanda yake Iranian, to shi ko fa wani dalili zai sa a ce an ɗauko shi an kawo shi? Shi ya sa muka ce duka ba su irin waɗannan abubuwa tunda daga ƙasa Algeria suke zo. In babu wata hujja da ke gare shi, wani bin nan a daina shi tunda ya take hakkin ɗan adam. Kuma mu kanmu ya cin hakkinmu ne na a ce aza mu nauyin da ba namu ba ne. Su waɗannan mutane ba a ce musu 'yan Nijar ne, ba a ce musu 'yan yawo ne, da gangan ne abin yake wakana.
Bisa ga abubuwan da suke faruwa, hukumomin Nijar za su ziyarci ƙasar Algeria domin tattauna yadda za a bullo lamarin.
Muna so mu yi wata mu kulla wata hulɗa da su, mu dai da sunan hukumomi mu mu gane su mu tattauna, sai mu je mu ga matakin da za a ɗauka, kowane ya ga gwamnatin shi in ya so a daidaita wannan al'amuran da za a yi tattauna da su hukumomi na su can Algeria. Don daga nan ne za mu gane menene ya sa suke wannan. In babu wata hujja da ke gare shi, tambaye su, wani bin nan a daina shi, a samu yadda za a yi a ciwo kan al'amarin.
Ƙungiyoyin fararen fulla sun sha kiraye-kiraye ga hukumomin Nijar da su yi ma ƙasar Algeria burki akan yadda kusan ba a wuce wata guda ba tare da ƙasar ta koro su 'yan gudun hijira ko ma bakin haure zuwa Nijar ba. Abdulrahman Biyanu ɗan ƙungiyar farar fulla ne a Agadez.
Mun ji daɗin wannan maganganu saboda ke gaskiya authority suna tare da gaskiya, sun ma kwatanta adalci bisa wannan. Vraiment ya kamata kamar a san yadda za a yi wagga haraka a samu a magance wannan gaskiya al'amarin.
Yanzu haka dai jihar Agadez na karɓar 'yan gudun hijira fiye da 2,000 da suka tsere ma ƙasashen su saboda fama da tashe-tashen hankula. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud da wannan rahoto. Masu sauraro, kada dai a shafa, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koyaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga rahoto na musamman.
A Najeriya, ƙungiyar kwadago ta ƙasa wato NLC ta ba da hujjata na ƙin amincewa da rabawa 'yan Najeriya naira biliyan 500 a matsayin hanyar samar da sauƙi game da cire tallafin man fetur. Ƙungiyar ta ce idan ana son samarwa al'ummar ƙasar sauƙi, to ka wajibi ne a biya ma'aikata albashin naira 300,000 kowane wata, kamar da yadda abokiyar aiki na Madina Dauda ta jiyo mana a hirar da ta yi da sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC, Comrade Nasiru Kabir, a can birnin Abuja.
Maganar gaskiya shine mun faɗa cewa in dai har da gaske ake yi a ba ƙaramin ma'aikaci naira 300,000, ai akwai hanyoyin da za su samu wannan kuɗaɗe a ƙasar nan. In dai aka kau da maganar cin hanci da rashawa da kuma babakere da su shugabanni suke ba, kuɗaɗen da muke da su a ƙasar nan sun wuce tunanin mutum. In aka raba wannan kuɗaɗe, to sauran kuma raɗaɗin da 'yan Najeriya su ci gaba da ji shi kuma a yaya kuma biliyan 500 a mutane kusan sama da miliyan 200 da shauransu a ƙasa, ina maganar adalci a nan? Wannan dan wannan gwamnati ne da sun shigo da yaudaran cewa za su yi adalci, amma yanzu ba mu ga adalcin ba. Kuma in adalci ake so da gaske, ba ma 300 ba, ya kamata a ce 400,000 ake biyan ma'aikata su samu kayayyakin more rayuwarsu da kuma yadda za su zo aiki. Wannan shine matsayin haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago ta NLC.
Madina Dauda ta kuma zarce ya zuwa Majalisar Wakilai ta ƙasa, wace ta amincewa shugaban ƙasa yin amfani da wannan kuɗi naira biliyan 500, inda ta zanta da mai wakiltar Tsanyawa Daga jihar Kano, Injiniya Sani Bala, wanda ya bata hujjarsu na amincewa da hakan.
Mu muna ganin cewa hakan da aka yi yana kan turba mai kyau, domin akalla zai rage ma waɗansu daga cikin mutanen ƙasar nan raɗaɗin da suke ciki. To ko in an yi hakan, abu ne da muke kira nan gaba a sake duba shi, in ma hali ya yi kafin wata 6 ya yi inda yanda za a ƙara, muna sake kira ka cewa a duba a ga yadda za a sake daɗa wa mutane irin wannan palliative da zai rage raɗaɗin halin da yanayi da suke ciki.
Shin ko yaya masu yin sharhi game da al'amuran yau da kullum tare da ƙididdiga za su ce game da wannan al'amari? Aminu Ibrahim ya amsa mani wannan fatawar.
Da farko dai abin da nake son mutane su gane a nan shine wannan kuɗi da majalisa ta amince biliyan 500 wanda majalisa ta amince ma shugaban ƙasa ya yi amfani da su domin a samu sauƙin raɗaɗin ƙarin kuɗin mai da aka yi. A dudu fa ana maganan kuɗin nan fa za a ba mutane miliyan 12 ne. To in ka rarraba miliyan 12, mutane miliyan 10 cikin biliyan 500, abin da kowanne zai samu bai wuce 8,000 ba ko 8,000 da wani abu. Na farko kenan. Na biyu kuma, mutanen miliyan 12 ɗin nan ba su wuce kashi 5 ba na yawan al'umman Najeriya. To su sauran mutanen Najeriya su ko mai gwamnati ta yi musu tanaji? Akwai tsoffi, akwai waɗanda ba su aiki, akwai waɗanda sun bar aiki. Kuɗin pension su ba nawa ne duka? Akwai wanda kuɗin pension su bai wuce 4,000 ba ko 5,000 a wata. To shi mai gwamnati ta yi masa tanadi? Ka gani? To yana da kyau wannan kuɗi da ake magana majalisa ta amince ba laifi. Sai gwamnati ta duba ta ga shin wace hanya ne za a yi amfani da shi al'umma ƙasa su amfana gabaki ɗaya. Ga misali, sai gwamnati ta ce to zan sai motoci, kowace local government za a kai mata motoci goma goma ko 20 20, kuma za a ɗauki mutane a farashi mai sauƙi. In ana ɗauka a kasuwa zuwa wuri kaza ₦100 ne, sai gwamnati ta ce to a biya ₦50. To ka ganin duka 'yan ƙasa kowa zai amfana da wannan kuɗi. Amma in ka duba 'yan ƙalilan ne yanzu ake magana da za su ci moren wannan. Sannan kuma akwai abin dubawa marasa ne.
Amma wannan kuɗin gaba ɗaya al'umman ƙasa ne waɗanda ba sa yin aiki ne za a ba su, ko kuwa a ciki ne za a ebi na ma'aikata, a ciki ne za a ebi na inda za a yi kaza da kaza a cikin wannan bashin da aka ce za a karɓo na naira miliyan 500,000?
To in ban mance ba a nan, ai kafin wannan gwamnatin ta zo, gwamnatin da ta gabace ta ta karɓo bashin dala miliyan 800 daga Bankin Duniya domin a tallafa wannan, an ce za a yi amfani da shi ne domin a ƙara wa ma'aikatan gwamnati albashi su samu sauƙi. So kaga a fahimta ta wannan biliyan 500 ɗin da za a raba bai kamata a ce ai da kuma ma'aikatan gwamnati a ciki ba. Saboda tuni gwamnatin can duk duniya an karanta an ji ministan kuɗi na lokacin ta bayani sun karɓo dala miliyan 800 domin a raba ma ma'aikatan gwamnati. So wannan biliyan 500 ɗin ya kamata a ce na sauran jama'a ne banda ma'aikatan gwamnati.
To amma ta ina ne aka ce za a ƙara wa suna 'yan majalisa nasu albashi da kuma na sayan mota ɗin nan?
To abubuwan guda biyu ne a nan. 'Yan majalisa kafin su amince su ba shugaban ƙasa izini ya amfani da wannan naira biliyan 500 ɗin, su ma sai suka ce suna buƙatan naira biliyan 70 a ciki, su ma a rarraba masu, su ma su samu sauƙin harkar rayuwa da ake ciki. Wato akalla in a ce za a raba kuɗin nan ga 'yan majalisu duka, a ce za a raba shi kawai daidai da daidai. Kaga muna da 'yan majalisun tarayya su 360, muna da na dattawa su 109, kaga jimillan 459 kenan. So inda za a raba musu kuɗin nan kowa ya samu daidai, kaga kowannen su zai samu naira miliyan 149 da wani abu. Amma an ce da an bar da sauran 'yan Najeriya da 8,000. Sannan kuma bayan sun nemi a basu wannan biliyan 70 ɗin, kuma sun nemi yanzu za a sai musu motoci na alfarma kusan na naira biliyan 40. Wato kowace mota za ta tashi ba za ta gaza naira miliyan 100. Kaga a taƙaice a wannan ɗan lokaci kawai gwamnati za ta kashe musu naira biliyan 110. Kaga wayannan kuɗaɗen ya kamata a ce an amfani da shi ne wurin da za a tallafa ma jama'a su samu sauƙin rayuwa da ake fama da shi yanzu. Amma wasu ne 'yan ƙalilan su suke a cin amfanin wannan abin, sauran 'yan Najeriya ana ta yaudaran su.
Cewa za a kawo tallafi, za a kawo tallafi.
To, a yanayin yadda ƙasa take ciki, a matsayinka na ma'aikacin banki, menene abu mafi a'ala?
Mafi a'ala shine wayannan kuɗaɗe da ake magana majalisu ta amince da su, ya kamata ni a nawa shawara ya kamata a ce an raba ma mutane 8,000 8,000 ba. Wani ma ba zai ishe shi cefanen ranan ba 8,000. To an ba shi 8,000 wannan watan, wani watan za a sake ba shi 8,000? Gwamnati ba za ta iya ci gaba da ɗaukan wannan ɗan. Sai a duba a gani abin da mutane suke amfani da shi yau da kullum na zirga-zirgansu, na gudanar da rayuwarsu, sai gwamnati ta zuba wayannan kuɗaɗen a ta wannan fanni. Kaga wannan amfanin zai wadata, zai kai ga kowa da kowa, ba 'yan kalilan mutane ba.
Tabbas cire tallafin man fetur ya shafi ɗaukacin al'ummar Najeriya, manya da yara, ma'aikata da talakawa da sauran waɗanda suke zaune ma ba su aikin komai. A saboda haka kamata ya yi kowa ya sami rabo mai tsoka, ba wasu 'yan tsiraru ba. Sani Shabi Malumfashi, Muryar Amurka, daga Katsina a Najeriya.
A gaida Sani Shu'aibu Malumfashi da wannan rahoto na musamman.
Mamayar da ɗan ƙasar Sabiya Novak Djokovic ya yi wa babbar gasar tennis ta Wimbledon ta kai ƙarshe, yayin da aka sami sabon sarki ɗan ƙasar Spain Carlos Alcaraz, wanda ya yi nasarar lashe gasar ta bana. Alcaraz, matashi mai shekaru 20, ya zaburo ne a wasan ƙarshe ta gasar da ta yi zafin gaske a jiya Lahadi, inda ya doke zakaran gasar wato Djokovic da turmi 3-2, inda kuma ya sami lashe gasar karon farko a tarihi. Djokovic mai shekaru 36, wanda ke riƙe da kambin lashe gasar karo na huɗu a jere, yana neman ɗaga kofin gasar karo na takwas, wanda kuma zai bashi damar daidaicewa da tarihin wanda ya fi kowa yawan lashe manyan gasannin tennis a duniya da kofunan gasanni 24. To sai dai kokarinsa na kafa tarihin ya haɗu da cikas tare da jajircewa da cijewar Alcaraz, wanda ya bayyana cewa ko da bai lashe gasar ba, mafarkinsa ya zama gaskiya. To sai dai a ɓangaren Djokovic, daga kyautar tiran da ake baiwa wanda ya yi na biyu, wanda ya yi ta ganin ana baiwa wasu a baya yayin da shi kuma yake ɗaga kofin gasar a cikin shekaru 4 da suka gabata, babban abin baƙin ciki ne, lamarin da kenan ya sa har ya zubar da hawaye. A fagen ƙwallon ƙafa kuma, alƙaluman baya-bayanan na nuna cewa ɗan wasan ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo a yanzu ya sha gaban abokin adawarsa Lionel Messi, inda ya kasance ɗan wasa mafi yawan albashi a duniya. Komawarsa ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudiya a watan Janairu ta baiwa Ronaldo damar samun makudan kuɗi a matsayin albashi, inda ya koma ɗarewa saman jadawalin waɗanda suka fi kowa albashi karon farko tun daga shekara ta 2017. Ƙididdigar da kamfanin ɗaukar nauyin wasanni na Guinness ya fitar ta bayyana cewa kuɗin da ɗan wasan ke murƙusawa a aljihunsa sun kai dala Amurka miliyan 136, daidai da kuɗin Najeriya sama da naira biliyan 100. Ƙididdigar ta nuna cewa Ronaldo na samun dala miliyan 46 ne daga kwantaraginsa da ƙungiyar ta Al Nassr, yayin da kuma yake samun sauran daga haɗin gwiwarsa da kamfanoni. Alƙalumman sun kuma bayyana cewa Messi ɗan ƙasar Argentina da ke sama a da, a yanzu ya koma na biyu da adadin kuɗin da yake samu dala miliyan 130, yayin da ɗan wasan Faransa da PSG Kylian Mbappe yake na uku da kuɗi dala miliyan 100. A ɗaya ɓangaren kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Inter Miami ta ƙasar Amurka ta ƙaddamar da Lionel Messi a zaman sabon ɗan wasanta. Kimanin masoya ƙungiyar 20,000 ne suka jera domin yin marhabin da Messi a harabar filin wasan ƙungiyar da ke birnin Miami. A lokacin takaitaccen bikin, a hannun tawa Messi sabuwar rigar wasa mai ɗauke da suna da kuma tsohuwar lambar da aka fi saninsa da ita, wato lamba 10. A wani jawabi da ya gabatar jim kaɗan bayan ƙaddamar da shi, Messi mai shekaru 36 ya gode wa magoya baya kan irin ƙaunar da suke nuna masa a duk inda ya je. Messi ya kuma sami haɗewa da tsohon takwaransa da suka taka leda a ƙungiyar Barcelona Sergio Busquets, wanda shi ma ya koma ƙungiyar ta Inter Miami. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Arsenal ta Ingila ta tabbatar da kai ƙarshe a sayan ɗan wasan West Ham Declan Rice a kan kuɗi fan miliyan 105. Arsenal ɗin ta sami galaba ne kan ƙungiyoyi da dama da suka yi sha'awar sayan ɗan wasan, ciki har da zakarun gasar Firimiya da na Turai wato Manchester City. Rice, wanda ya kwashe tsawon shekaru 9 a ƙungiyar West Ham, ya kasance ɗan wasa mafi tsada da Arsenal ta taɓa saye a tarihi. Murtala Faruk Sanyin na muryar Amurka a Washington DC.